Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Matan Arewa, wanda marubuciya Maimuna Tijjani Iyam ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Mama Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku Mama Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda lafiya ta ƙalau, kawai ba zan je ba ne don ba zan ɗauki wannan cin mutuncin nasan ba. Meye kuma haka? Har a kan wane dalilin ki ce ba za ki je ba? Dalla ki tashi mu je. Kar ki ƙara cewa komai, ba na son ji kuma ban nema ba. Na furta ina ajiye plate ɗin da na shaƙe mana da dafadukan taliyar yara. Kafin na fusgo hannunta ta tashi tsaye, tuni Nawwara ta kai mata ruwa ta wuce ta yo wankan. Kafin ta dawo muka gyara ɗakin mu fes don mun samu wannan yabon daga bakunan mutane da yawa mazauna hostel ɗin cewar ba ɗakin da ya kai namu kasancewa kullum cikin tsafta da kwalliya, duk da kuwa ba ma wani ɗau lokaci a hostel ɗin ba. Ba ma barin ko da wanke-wanke ne ya kwana balle wani ƙazantar. Muna amfani da abu za mu tsaftace shi mu maida shi gurbinsa. Nazifa na fitowa muka tsaya ta shirya, sannan muka ci abinci a gaggauce saboda lokaci ya ƙarato. Muka rufe ɗakin muka tafi turus muka yi ganin Mr. Suleiman har ya shiga. Wani wawan fargaba ya ɗarsar mana, muka damƙe hannuwan junanmu gam. Ni ce na yi ƙarfin halin furta, "Excuse us, sir, can we come?" Cak ya tsaya da yin lecture ɗin da yake yi cikin tsare gida kamar satin da ya gabata. Fuskar nan babu walwala ko kaɗan ya watso mana idanunsa. Da ya sanya mu rissunar da namu ƙwayayen ƙasa. Ya tako har bakin ƙofar tare da ƙare mana tanadin kallo tsaf kafin kakkauran muryarsa suka doki na'urar jiyo mana sautuka. "From where are you? What is your time now?" Duk shiru muka yi na tsawon daƙiƙu kafin na yi ƙarfin halin kuma faɗin, "Sir, we are sorry." Bai amsa mana ba har sai da muka cire rai ga samun amsarsa, sannan ya ce da mu, "Go back to where you came from. I don't tolerate nonsense." "We are sorry, sir." Tsawar da ya daka mana ya sanya jikunanmu gaba ɗaya ɗaukar rawa tamkar mazari. Dan ba na wasa ya yi mana ba. A zafafe ya soma cewar, ke ce maganaɗisu ko uwar magana? Su ɗin kurame ne da ba za su bayar da haƙurin ba sai dai ke gwanar na iya? Will you shut up your mouth or I will deal with you over there? Miɗik na cinye dukkan ragowar zantukan da suke cikin bakina har ya gama masifarsa kamar zai yi aron baki. Cikinmu babu wanda ya gigin ƙara faɗin komai, balle yunƙurin ba shi haƙuri. Awa 2 zai yi, don haka ya ce mu jira sai ya yi awa 1 sannan mu shiga. Hakan bai dame mu ba don buƙatar mu dai shi ne shiga lecture ɗin. Ko wannan halin nasa ma bai sace mana gwiwa ba, balle har mu yi zuciya mu tafi kamar yadda da yawa suke yi idan suka zo late aka hana su shiga suke tafiya. Muna nan tsaye a waje har ya yi awa 1 ya ce mu shiga, duk idanuwa suka dawo kanmu kafin aka kwashe da wata mahaukaciyar dariya. Bai hana su ba balle ya dakatar da su, sai ma ɗauke kansa da ya yi kamar bai ji su ba. Zama muka yi muka fito da abin rubutun muka kwafa abin da ya rubuta a kan board da aka yi babu mu. Muryarsa ta katse mana hanzari. "Hey, Blackford, what is your name?" Cikinmu babu wanda ya ɗago kansa balle ya amsa tambayar tasa da hakan ya ƙara fusata shi. Ainun kamar zai kai mana bugu ya nufo mu gadan-gadan haɗi da cewar, "Hey, you, I am talking to you." "Sir, my name is Nazifa, not Blackford." Cire leɓɓansa ya yi bai ce komai ba. Ya juya ya ci gaba da lecture ɗinsa, muka yi attendance, sannan ya ce next week zai ba da group assignment. Class rep ɗinmu ya yi grouping ɗinmu into five group of students. Next lecture muka nufa, muna gaba wasu da suke bayan mu suna ta jinjina baƙin halin Mr. Suleiman. Da kukan rashin iya lecture ɗin da bai iya ba. Shi ma awa 2 muka yi, sai lecture ɗin da ya zo last week ba shi ya zo yau ba. Ba kaɗan ba muka fahimta domin sosai ya iya komai. Akwai daɗi course ɗin. A gajiye muka fito, duk mun yi wujiga-wujiga, kai tsaye muka wuce hostel. Duk muka zube a kan katifa muna mayar da numfashi. Sai da muka huta kafin muka watsa ruwa muka yi sallah, sannan muka cika tumbinmu. Muka fara shirin komawa. Tun a hanya muke jin wasu 'yan 200 level suna ta yabon lecture ɗin da zai ɗauke mu course ɗin. 2 saura mintuna 5 ya zo, duk idanu suka koma kansa domin ba yanda muka yi zato muka gan shi ba. Tun da muka shigo kaina yake ga wayata da jiya Nawwara ta saita mini WhatsApp. Ina bibiyar chat ɗin da muka yi da Yaya Majid da na ce masa ya turo mini wancan bidiyo ɗin wayarsa na 'yan jaridun BBC Hausa ɗin nan. Ƙananun maganar da suke tashi da kuma kalmar "Wow, masha Allah, alhamdulillah" ya karaɗe cikin hall ɗin ya sa ni ɗago kaina tare da kai dubana ga lecturer da ke tsaye yana ciro wasu takardu daga cikin jakar da ya shigo da ita goye a bayansa. Matashi ne mai ƙarancin shekarun da ba za su haura 27 ba. Yana da matuƙar tsayi sosai don a dogayen maza za a saka shi a lambar farko. Ba shi da jiki sosai, sai dai yana da hasken fata ainun. Ba mu yi mutuwar tsaye ba sai da sautin muryar shi mai zaƙi suka yi wa ƙofofin kunnuwoyi sallama. "Good afternoon, ladies and gentlemen. I am the one going to take you the course History of Nigerian Mass Media, which is MAC 102." ‘Yan matan da suke ta binsa da kallo ne ya fi komai bani haushi da ɗura mini tulin takaicin da ya turnuƙe mini raina. Ciki-ciki na tsirgar da tsaki ina mayar da idona ga wayata na kashe datar. Na fara ciro alƙalami da takardar da zan yi jotting daga cikin jakata. Sai da na taɓo Nawwara da ita ma ta faɗa cikin sahun matan da suke bin sa da kallo. Baki da ido a hangame, sannan ta dawo hayyacinta. Na watsa mata wani kallon meye haka? Ya murmusa kawai ba tare da ta ce da ni wani abun ba. Nazifa ma murmushi ta yi, muka mai da hankalinmu ga bayanin da yake yi. Uzurin da ya hana shi zuwa last week ya faɗa, wai mahaifiyarsa ce ta yi accident shi ya sa bai zo ba. Nan hall ɗin ya ƙara rikicewa da faɗin kalmar subhanallahi. Masu rawar kai da zumuɗin cusa kai suna ta mishi ya mai jiki yana amsawa. Dan na lura kamar ba shi da ɗaga kai balle ƙyaliya. Sai da shiru ya baƙunci hall ɗin sannan ya ba mu course outline ya kuma fara mana bayani briefly akan abin da course ɗin ya ƙunsa kafin muka fara cikin asalin course ɗin gadan-gadan. Tabbas na gaskata abin da muka ji 'yan 200 level suna faɗa a kansa. Ba ƙarya ya iya koyarwa, kuma duk daƙiƙancin mutum zai yi wuya ya shigo lecture ɗinsa ya ce bai fahimci komai ba, sai dai ya faɗi son ransa. Duk da lecture ɗin awa 2 ne, amma sam ba mu gaji ba domin ya iya kama hankalin mai sauraronsa cikin hikima da dabara ba tare da mutum ya ƙosa ko kuma lecture ɗin ya gundure shi ba. Bayan ya gama ya buɗe ƙofa ga masu tambayar question, wata yarinya ta miƙe tana faɗin, "Sir, your name?" Dafe kansa ya yi kafin ya haɗe hannayensa alamar ban haƙuri ya ce, "Oh, sorry, I forget to tell you my name. My name is Saifuddin M. Akumu. But you can call me Saif." Yana dasa aya a nan ya fara haɗa tarkacensa ya fice da ɗan sauri saboda wayarsa da take ta vibrating tun yana lecture ɗin bai ɗaga ba. Saboda tun farko ya ce cikin dokarsa babu picking ɗin call a class ɗinsa, shi ma kuma baya yi. Har muka fito daga hall ɗin maganarsa ake ta yi daga matan har mazan. Abin ya ƙara bani haushi sosai don ni ban ga abin da suka hango gare shi ba da ya sanya ruɗewa haka kamar sun ga wani sabon abu a jikinsa da babu a jikin sauran mutane. Nawwara ta tsaya yi mana attendance ɗin da ba mu yi ba. Gaba na yi na bar Nazifa da ta tsaya amsa kira. Na tsaya jikin wata mota ni kaɗai ina ta surutai ni ɗaya. Na haushi da matan suka bani. Ina tsaye a wajen class rep ɗinmu ya nufo motar, idanuna a kansa. Har ya iso ya ce ɗan matsa na bashi attendance ɗinsa. Cikin rashin fahimta na ce, "Waye?" "Mr. Saif mana, motarsa kike tsaye a jiki ai, yana ciki." Wani ras gabana ya faɗi. Sumi-sumi na janye jikina ya yi knocking a windon motar. A hankali ya fara zuge gilashin motar, fuskarsa ya bayyana. Fuskarsa ya bayyana har yanzu wayar tana kunnensa, sai dai yanayin fuskarsa ta sauya ainun ba kamar yadda ya shigo hall ɗin ɗazu ba. Maganar da class rep ɗinmu yake masa bai amsa ba illa miƙa hannu da ya kawai ya amshi attendance ɗin. Ya mayar da gilashin motar ya rufe. Ban motsa daga wajen ba har ya figi motar ya fice daga cikin makarantar da matuƙar sauri. Daidai nan Nawwara da Nazifa suka iso wajen na watsa musu wata uwar harara. Tare da sakin tsaki na bar wajen ina jin suna bin bayana tare da kiran sunana, amma ban tsaya ba har na kai bakin hostel.
Suka cin mini. Ke Na'ima, wai meye ne haka? Ban kula su ba sai da muka shiga room ɗinmu. Na zare hijabi na sannan Nazifa ta ƙara maimaita mini tambayar a karo na biyu. Na yi ciki-ciki da fuska na ce wallahi kuna bani haushi da kuka biye wa masu yabon wannan lecturer ɗin. Nawwara ta walalo mini manyan idanunta ta ce ke Na'ima, anya ke kuwa mutum ce? Yanzu wannan tsulelen guy ɗin ne bai burge ki ba? Ni kam wallahi tubarakallah masha Allah. Tsaki na kuma yi tare da ɗauke kaina ma gaba ɗaya daga gare ta na ci gaba da abin da ke gabana kafin na faɗa wanka. Girkin Nazifa ne kafin na fito ma har ta haɗa gawayi ta aza mana sanwa. Tana zaune gefe tana danna wayarta annuri fal a kan fuskarta. Wata 'yar gefen room ɗinmu ta fito za ta shiga banɗaki. Ta kallo Nazifa haɗi da faɗin sarkin danna waya. Nazifa ke kam ko gajiya ba kya yi? Ɗago kanta ta yi ta yi murmushi ba tare da ta ce komai ba. Ta mayar da kanta kan wayarta muka haɗa ido da yarinyar. Ta sakar mini wani lallausan murmushin da na kasa gano ma'anarsa da kuma manufarta ta yin shi. Dab da ni ta iso idonta cikin nawa kamar yadda ni ma ban ɗauke nawa idon daga cikin nata ba. Na'ima Muhammad Kabir. Ta furta a sanye kamar mai yin raɗa. Na ɗaure fuskata ta don Allah ya sani sam yarinyar ba ta burge ni saboda irin shigar da take yi. Na rashin ɗa'a da kuma rashin ta ido wato kunya. Uwa uba bakinta babu linzami balle birki. Komai ya zo mata kan harshe furta shi take yi ba tare da ta tauna ba. Balle ta yi masa tankaɗe da rairaya. Na ce wani abun ne? Babu komai sai alkhairi, bari na fito daga wanka. Zan zo mu yi magana. Ban ce da ita komai ba don na gaji da sauraron ta ne shigewa ta ɗakin na saka kayana. Sannan na gyara mana ɗakin duk da ba wani datti ya yi ba. Ina gamawa Nawwara tana dawowa daga siyo mana kayan miyar da ta fita yi a bakin hanya. Lokacin ni da Nazifa duk muna ɗaki ta shigo bakinta har kunne. Tsabar murmushin da take yi ta zube a kan gadon da Nazifa take zaune. Ta ture ta gami da faɗin ke lafiyarki wannan ai sai ki ɓalla min cinya. Ke dai bari wallahi akwai labari, bari na watso ruwa na dawo. Tana faɗin haka ta fice da sauri tare da ɗaukar bucket. Abubuwan da aka yi mana muke ta dubawa ni da Nazifa. Har ta sauke girkin daidai ana kiran sallar Magrib. Alwala muka fito yi muka tarar da an haɗa dambe wai an yi satar kuɗi a room ɗin su Rahina inda take zazzago ruwan ashariya. Babu komai. Babu koma balle full stop kamar bamagujiya. Da masifa tamkar za ta yi aron baki. Shi ya tabbatar mini da cewar kuɗinta aka ɗauka. Aka caje ko'ina a cikin ɗakin nasun da kuma wacce ake zargin ta ɗauki kuɗin. Mamaki na bai ƙara ba sai da idanuna suka gano mini wacce ake zargi. Wacce muka yi magana da ita ne ɗazu da yanzu na ji an ambace ta da kalmar sunan Shatu. Sai rantse-rantse take yi da abin da zai kashe ta akan ita ko idon kuɗin ba ta gani ba, balle ta ɗauka. Alwalar mu muka yi muka koma ɗaki da hayaniyarsu ta addabe mu muka rufo ƙofar mu. Sai da muka yi sallar isha'i sannan muka ci abinci. Baki ba mu labarin da ɗazun ya sanya ki murnar da kika shigo da ita ba. Na faɗa ina kallon Nawwara tare da murmushi a kan fuskata kafin muka haɗa ido da Nazifa. Muka tuntsire da dariya. Nazifa ta ce tawan ko dai 'yan silalla kika tsinta ne na ga bakinki ya ƙi rufuwa. Yanzu mu kasa. Yau komai dare mu fita sayo gasasshiyar kaza. Wani dariyar muka ƙara bushewa da shi sosai muke ƙyalƙyalawa babu ƙaƙƙautawa kamar waɗanda aka ba wa wankin gardi. Sai da muka yi mai isar mu muka dakata. Don kanmu tare da zuba wa Nawwara da take kwance tana danna wayarta na jiya mu. Saboda yadda ta yi mana banza ko tanka mana ba ta yi ba. Na kai hannu na fuske wayar na ce me ya haka? Muna miki magana kin wani share mu. Sai a sannan ta tashi zaune tare da cewar ai jin ku kawai nake yi. In kuna tsara yadda zan faɗa muku haɗuwar abin da yau na yi katari da shi. Gyara zama muka yi tare da bata hankalinmu sosai cikin zaƙuwar son jin abin da za ta furta mana. Sai da ta yi gyaran murya kana ta soma faɗin in gaya muku ɗazu fita na siyo kayan miya na je inda muke siyowa. Ya ce min babu komai a wajensa sai gobe zai je sari. Na tsallaka ɗayan wajen na saya a wajensa har ya gama haɗa min komai saura na bashi kuɗi. Kamar an ce mini daga kanki.
Ai kuwa ina ɗaga kaina idanuna suka sauka akan kyakkyawar fuskarsa mai cike da haiba, cikar kamala da kuma kwarjini. Wayyo Allah, guy ɗin ya haɗu over and over. Ina gaya muku, sai dai har na baro wajen ban ji ya ce komai ba. Na so jin muryarsa wallahi. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni